Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Tarko. Wannan magana ta malam ya sa Yaya Abubakar gane cewa shagube yake mai da kuma hannunka mai sanda. Sai kawai ya ji jikin shi ya mai sanyi saboda ya fahimci da akwai wani abu kenan, amma malam ɗin bai faɗa mai ba saboda dattako irin na manya. Jiki ba ƙwari, zuciyar shi bam da tunane-tunane, ya bar gurin malam ɗin zuwa gidan da aka gyara wa Fatima. Wani ɗan ƙaramin gida ne na Aliyu ne ya ce ta zauna a ciki, aka yi mai masauki. Ya samu amarya Fatima ita da ƙawayenta mutum biyu, sai ƙanwarta guda a cikin su, amma matar aure ce. Yana shigowa suka ɗauki guda suna cewa a yiriri Allah ya yi, ko maƙiya na so ko ba sa so. Yau Fatima ta zama ta Abubakar. Sai dai ido da hangen nesa, don ta Allah ba ta mutum ba, a shiga. An shiga kenan ba fita sai mutuwa. Wannan abin ya yi bala'in sukar zuciyar shi. Dan shi a ganin shi su waye maƙiyan? Uwar shi da ta ce ba zai yi ba ko matan shi da suka yi ta fitina a kai. Don haka da sauri ya sha toka ya ɗaure fuskar shi tamau a lokaci guda, ba wani annuri a tare da shi. Falo ne ɗan matsakaici, ya sha gyara, sai ƙamshi ke tashi a cikinsa. Ga wani ɗan tebul wanda aka jera wa kulolin abinci a saman shi birjik ta ko'ina. Ya shigo falon ɗauke da sallama a bakin shi yayin da ya wa kanshi masauki a ɗaya daga cikin kujerun falon. Fatima ta fito daga ƙuryar ɗakin cikin wasu Swiss lace purple masu kyau, sai sheƙi take yi walwal da ita. Ta yafa wani farin gyale mai stones a kanta tare da takalma masu tsini suna sakin sauti kwas-kwas. Fuskarta yana ɗauke da annuri a tare da ita kamar gonar kada. Direct gurin shi ta nufa. Cikin takun 'yan duniya tana zuwa gab da shi sai ta yi wani zubewa a ƙasa gaban shi gwiwa biyu duk a ƙasa, cikin wani irin kashe murya da ido take cewa barka da zuwa mai gida. A hankali ya ɗago da ita ya miƙe da ita tsaye zuwa jikin shi. Sauran ƙawayenta 'yan duniya suka saki tafi raf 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 da guda. Don haka aka fara gaisawa suna mishi barka da hanya. Sai aka shiga ƙoƙarin yin serving ɗin shi da abinci. No ya ce tare da ɗan limshe idon shi yana cewa a ƙoshe nake, ba zan iya cin komai ba a yanzu. Dam dam gaban Fatima ya faɗi da ta ji furucin shi akan abin da suka ɓata kuɗinsu gare shi, ita da uwarta. Cikin ɗan maraicewa take cewa haba dai Bukar, kamar yadda take kiran shi tun suna samartaka. Ya za ka ce ba za ka ci komai ba duk wannan ɓata lokacin da na yi gurin girka maka abincin nan? Murmushi ya tare da ɗan limshe idon shi a hankali yana cewa gaskiya a ƙoshe nake, dan na ci abinci sosai a Sokoto da muka tsaya. Abu guda ta ji a jikin shi lokacin da ta rungume shi shine ƙamshin oud na mata da ke tashi bayan nashi ƙamshin turaren. Sai ga shi ta ji yana cewa ya tsaya a Sokoto ya ci abinci a ƙoshe yake, ba zai ci wanda ta girka mai ba. Ya sha haɗi da abubuwan mallaka dam. Ta ce amma Sokoto gurin wa ka tsaya Bukar? Yana ƙoƙarin sunce agogon hannun shi ne kai tsaye yake cewa gurin Minatu mana. Kin san tana Sokoto tana karatu ne ita. So a gurinta ne na ɗan daɗe ai. Turƙa shi. Wani irin mugun kishi ne ya turnuƙe zuciyarta a lokaci guda take jin baƙin ciki da kishin Minatu. Ya turnuƙo ta. Zuciyarta da shaiɗan suka hau zuga ta akan wannan 'yar iskar yarinyar, wato tana da faɗa kenan, wato tana da fada kenan a gurin shi ko? Wato saƙo ta bani kenan. Na zubin ƙamshinta da ke tashi a jikin shi kamar ta gurin nan. Ta ƙara ɗan maraice murya tana cewa don Allah ko one spoon ne ka yi, ka ɗanɗana wannan girkin nawa. Zancen Malam Tsoho ne ya faɗo mai a rai, ya ce, wato abin da ya hango kenan yake min hannunka mai sanda ko? Yana ƙoƙarin miƙewa tsaye ne yake cewa ai na faɗa miki yau ba zan sake cin komai ba kuma again. Sai dai kuma gobe idan Allah ya kai mu. Kamar ta kurma ihu don takaicin da take ji a lokacin da wani irin kishin Minatu, wacce ta rushe mata duk wani plan nata. Washe gari da asuba yana wanka, ya wanko abin da ta shafa a gabanta, wanda ya gane hakan sosai tun a lokacin da suke tare da daddare da ita. Har ya fito bayan zuciyar tana cunkushe da takaici irin wannan.
Irin wannan zubin abin da yake gani gurin Salawatu idan ya sadu da ita, shi ne kuma gurin Fatima. Ita ma again, wato akwai wani sabon zance kenan ita ma daga gare ta. Me yasa bai taɓa ganin irin hakan ba ko sau ɗaya daga gurin Minatu ko Sadiya? A gaskiya idan har rayuwar Fatima na asirce-asirce ne, ba zai lamunci hakan ba sam. Yana fitowa. Tana kwance a saman gado, ba ta yi zancen tashi zuwa wanka ba balle ta yi sallah asuba a cikin lokaci. Daga gurin da yake a tsaye ne yake kiran sunanta a hankali ba tare da ya ɗaga sautin muryar shi ba. Da ƙyar ya samu ta tashi inda yake cewa, ke tashi ki yi wanka, time ɗin sallah fa yayi. Ina tsaye a bakin mirror ina shiryawa don zuwa school saboda uncle ɗina ne yake sauke mu kafin ya tafi gurin aiki. Wayata ta shiga ruri tamkar zai tsaga mana kunnuwa a ɗakin. Cikin mamaki nake kallon wayar don ban san ko wa yake kira na haka ba da wannan safiyar. A zatona yaya Abubakar ne ke kira na don ya jiya muka tashi ko kuma ya ya bar mu jiya. Baƙuwar namba ce na gani don ban san me ita ba. Da mamaki nake kallon wayar har kiran ya katse gaba ɗaya ba tare da na yi receiving ba. Wani kiran ne daga mai shi ɗin again. Aka ƙara kira na, don haka ne a'uzu billahi minash shaiɗanir rajim. Na ɗauka tare da cewa assalamu alaikum. Na ji an karɓa min da cewa wa alaiki salam Minatu, yaya kuke a yau ɗin? Cikin sauƙi ajiyar zuciya don jin mai kiran ta san ni ba wai baƙon namba ba ne. Kina lafiya? Na ce don na ga baki gane ni ba. Dama na bugo waya ne don na ji ko brother ɗinki yana kusa. Dan na yi kiran layin shi bai je ba tun ɗazun. Ana tashi sai daga baya ne na gane ko wace ce, na ce au Salawatu ce ashe. Ta ce oh baki gane ni ba kenan ko? Murmushi na sai na ce mata ai ni kin san a Sokoto nake zaune. Okay, na ji. Ta ce tare da kashe wayar ba mu koyi sallama da ita ba. Wani irin mamaki ne ya kama ni har na bi wayar nawa da kallon mamaki tamkar Salawatu ɗin zan gani. Tun da nake da ita bata taɓa kira na ba a waya sai yau ɗin nan da ta kira ni. Kuma menene dalilin ta na tambaya ta cewa ina yaya Abubakar yake ne wai? Mamaki sosai Salawatu ta bani yau don ban taɓa zaton irin wannan rashin hankalin daga gare ta ba. Ita ko a nata ɓangaren muna gama wayar ta jefa wayarta da ƙarfi saman gado tare da sakin wani irin uban ihu. Ita kaɗai a cikin ɗaki sai sambatu take tana cewa yanzu shi kenan aiki ya gama tunda har ya kwana tare da ita. Ta faɗa saman gadonta da ƙarfi zaune tana cewa wayyo ni Allah, wannan abun wai da me yayi kama ne? Mutumin da nake muradin a ce na mallake shi ni kaɗai a rayuwata shi ne yanzu za a ce wai ya ƙara wata mace again? Mun cika mu huɗu kenan ake nufi? Kai ina, gaskiya hakan ba zai yi ba. Me ya kawo wannan abun ne haka wai please? Mata huɗu mu zauna the same house kamar wasu matan ƙauye can, ina gaskiya da sake. Tambayar kanta ta da cewa to wani sake? Kawai ki zage damtse ki zama star ɗin gidan, 'yar gaban goshin gida gaba ɗaya. A hankali ta kai kwance da irin wannan tunanin wanda bai da iyaka sai faman ƙullawa take yi tana warwarewa ita kaɗai. Gaskiya wannan tafiyar da suka yi daga ita sai shi ya ƙara sa mata so da ƙaunar mai gidanta kamar za ta shiɗe. Ba ƙaramin farin ciki ta ba a lokacin wannan tafiyar da suka yi. Ga ta daga ita sai miji, ga kuma tarin alheri da ta samu ta dalilin wannan tafiyar da suka yi. Zaune yake yana kallon abin breakfast ɗin da aka haɗa mai a gaban shi. Sai ƙamshi ke tashi amma kuma zuciyarsa sai waswasi yake yi mai. Babu abin da yake tunani sai irin kasancewar shi da amaryar shi a daren jiya. Ba don komai ba sai ɗebe wa junansu ƙishin ruwa da suka daɗe suna dakon shi a ransu. Gaskiya Fatima ba laifi, ita ma ta kai mace, ga ƙoƙari ga ƙwazo irin na gogaggun mata da suka san kansu. Amma duk da hakan hankalin ɗan Bukari yana wajen ƙanwar shi wacce tun ganin da ya yi mata jiya ya yi mishi tsaye a zuciya har zuwa wayewar gari. Sun yi breakfast a tare da Fatima inda suka shayar da junansu a cikin so da ƙauna. Fatima ta so a ce sun koma bedroom bayan sun gama, amma sai ya nuna mata bai da enough time ɗin yin hakan. Don gobe yake son ya koma saboda jibi za su shiga ofis. Nan ta yi wani narkewa kamar za ta yi kuka tana cewa haba dai Bukar, gobe-goben nan fa.
A lokacin da ya dawo daga birnin Kebbi ranar ina lakca a wani time ɗin, don haka ba mu samu ganin juna ba da shi har suka wuce. Na yi hakan ne kuma da gangan dan a ranar ban shirya haɗuwar mu ba da shi. Sai bayan sun isa ne muka waya da shi inda nake masa sannu da hanya da huta gajiya. Ina ƙoƙarin kashe wayar ne na ji ya kira sunana da wani ƙaramin murya. Ni ma ɗin a hakan na amsa mai tare da ɗan maraicewa na ce na'am. Amma dai da wani manufa kika kashe wayoyinki yau ɗin ko? Shiru na ina sauraron shi sai can na ƙara jin muryar shi yana ƙara tambaya ta. Cikin ɗan maraicewa nake cewa ba haka ba ne yaya, duk lecture ɗin da nake da su dole ne ya sa ni fita. A ƙarshe dai na ce ni ma ban so hakan ba, dan na so na gan shi in ba da saƙo a kai wa Baba Ramatu. Bai amsa min ba sai cewa da ya yi, mun yi magana da Anty Amarya, dan ta ce ba za ku daɗe ba za ku samu hutu a school. Na ce amma hutun bai da yawa ai sosai. Ya ƙara shi da cewa don haka ba za ki zo nan ba kenan tunda ba yawa hutun ko? Shiru na ina magana ƙasa-ƙasa, can nake cewa ni ba haka nake nufi ba. Kawai dai na ga hutun ba wani mai yawa ba ne sosai gashi kuma akwai wani ɗan nisa sosai daga nan zuwa Abuja. Murmushi a taƙaice na ji yana cewa ba matsala ki yi zamanki. Na ce a zuciyata ai ba wani matsala ba ne tunda kana da matanka a gida da yawa. Sai ji dai ya ce ai na gamsu, na ce ki dawo gida ki yi hutu a nan don muna shirin tafiya ne. Sai a lokacin na tuna cewa za su tafi Saudiya har da su babana. Murya a sanyaye na ce Allah ya kai mu lokacin lafiya. Bai bari na kai ƙarshen magana ta ba ya ce ma matana da kike cewa suna nan. Matana da kike cewa suna nan ai suna nan dan na san da zaman kowaccensu. Da sauri nake cewa ni ba wai wani abu ya sa na ce haka ba fa. Dan na ga dai ai da mutane a ban kai ƙarshe ba ya ce dan na ƙara aure ko ke ma kina kishin ne irin na sauran ko? Murmushi ne na ce kowa ba kishi take yi ba. Gani dai muka yi duk muna iya ƙoƙarinmu da kai ai. Ai saboda ƙoƙarin naku ne ya sa ni sha'awar ƙarowa don ku ƙara ƙaimi a kai. Murmushin zancen shi ya bani maimakon takaici don na ga maganar tashi ta zama zolaya. Na ce ai ko sai a sha amarci lafiya don ni dai ina a nan. Dariya na ji ya yi tare da cewa next week da zarar an gama ke ma za ki tare. Ai kin ga ko da za ki zo za ki samu amarya a gida kenan. Dariyar yaƙi ne na ce ai kawai sai na yi zamana gurin uwata a nan. Don ko na zo ba batun mu ake yi ba. Ana zancen zuƙa-zuƙan amare har biyu haka. Dariya sosai na bashi don yadda ya kwashe da dariya a cikin raha, wanda abin ya bani mamaki. A zuciyata na ce, namiji mugu kenan. Mun yi sallama da shi yana ta faman jaddada min cewa na tabbatar da cewa na shirya kafin ya turo ɗaukata. Sai bayan mun kashe wayar ne kishin zancen tarewar Fatima ya tirniƙe min a zuciyata. Shigowa anti wurinmu ne nake ce mata ashe wai next week Fatima za ta tare Abuja. Fuska a ɗaure ta ce kin ji halin maza kenan. Ya tafi an masa ɗanɗano ya haukace. Ya dawo yana santin buje. Idan ba haka ba, ke da ke da tsohon ciki ina ci ina faɗa miki wannan zancen kuma. Baki na taɓe na oho dai wallahi gashi kuma ya matsa da cewa wai sai na je can na yi hutu. Ido a waje ta ce ki je ina a hakan ke da kike da wannan tsohon cikin haka wai. Idan zuwa lokacin kin haihu fa ba sai mu ga tsiyar naci ba kuma. Ɗan yatsuna ne na ce ai sai ya sha amarci har ya fita ran shi kafin ya gani a gidan nan. Zagayen aikin ginin shi yake yi don tun da ya dawo a gajiye yake saboda ba a gidan suke zaune ba, suna a wani ɗan ƙaramin gida ne a kusa da mu. Mai three bedroom nan suke zaune yanzu. Ya fita nan ya faɗa can yana kallo yana ba wa 'yan aikin da aka yi. Har ya zauna wa faɗin da mamaki ya wani juyowa. Yana kallon Lawal. Shi kan Lawal bai fahimci me yake nufi ba don haka sai bai damu da kallon ba. Cikin wani irin kakkausar murya yake cewa Lawan wannan kuma fat ɗin ya aka yi ya samu ƙarin wannan extra room ɗin. Shi ma Lawal ɗin a cikin mamaki yake kallon shi ya ce, ai ina ce ko kai ka ce a yi shi ko? Dan ranar nan na yi ma magana na ga baka ce min komai ba sai daga baya da na dawo na samu sun fitar da plan ɗin. Nan kuwa idon shi ya ƙanƙance ya fara masifa kan cewa a kira mai injiniya ɗin.
Nan yi wa mutumin masifa kan cewa don me zai fifita ɗayan part ɗin fiye da na kowa haka. Shi kuma injiniya ɗin ya ce gani ya cewa wannan filin idan an fitar da plan ɗin a haka zai fi yin kyau da a bar filin a banza. Daga ƙarshe dai ya ba Yaya Abubakar haƙuri akan kuskuren da ya yi don ya ga ran shi ya ɓaci sosai a lokacin. Iya ɓacin rai Yaya Abubakar ya yi shi a ranar don sam bai so a ce wannan part ɗin ya fita daban da na sauran ba. Haka ya isa gida rai a ɓace yana huci, idon shi sun rine sun yi ja don ɓacin rai. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.